Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yarinya, share hawayenki, me dame ki? Kina da kyau, kyakkyawan sura fara. Hakika ke kin kai a faɗe ki na tabbata.
Sabon bidiyon jaruma Rahama Sadau ya tada cece-kuce, haka zalika ya tada hargitsi a masana'antar Kannywood da kuma wajen masana'antar Kannywood. Kamar yadda duk lokacin da jarumar Kannywood ɗin, wato jaruma Rahama Sadau, ta yi ƙoƙarin sakin bidiyoyin nata da kuma hotunonin nata, zaka ji ana challenging ɗin abun. To menene ya kawo haka, kuma menene babban dalili da yasa ita ake challenge ɗinta, duba da cewa ba ita kaɗai ce jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood ba, amma sai abun yakan karewa a kanta? Mutane da dama suna ganin cewa jarumar masana'antar Kannywood ɗin tana firawun da cewa ita musulma ce, amma sam tsarin da take yi bai daidai da koyarwar addinin musuluncin ba. Hasali ma yanayin yadda ake hango ta a cikin 'yan uwa al'umma ta Hausawa, kuma ɓangaren arewacin Najeriya ba ɓangaren kudancin Najeriya ba. Dole ne al'adar mu ma ta haramta mana abin da take yi, ko da kuwa addinin mu bai hana ta ta yi ba. Sai dai kuma addinin mu da kuma ita kanta al'adar tamu gabaki ɗayansu babu waɗanda suka ba da dama ta yi irin abin da take yi. Wannan bidiyo ya yi matuƙar rikita tunanin mutane, haka zalika ya taso mata da ƙalubale wanda ba taɓa fuskanta ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin wannan wani ƙalubale ne, ku biyo mu da subscribe tare da ƙarawar sanarwa. Hakika jarumar masana'antar Kannywood, jaruma Rahama Sadau, ta ƙara fuskantar wani ƙalubale kamar yadda take fuskantar ƙalubale a duk lokacin da ta fito ta yi shigar banza. A wannan lokaci ma sai muka hango ta da wani sabon bidiyo na shigar banza wanda yake nuna tsirecin ta ƙwarai da gaske. Wanda wannan shigar banza da ta yi, hakikanin gaskiya ba shi da wani ma'ana, kuma ba shi da wani mizani da za a lissafa da shi a ce wai a abin da ta ɗin yayi daidai. Wanda mutane da dama suke Allah wadai kuma suke nuna mata cewa abin da take yi ba daidai din ba ne. Sai dai idan mun tuna ban manta ba, a baya wannan jaruma ta sha yin shigar banza, wanda shigar banzan ba wai samun abu ba ne a wajenta. Duba da yanayin yanda muka hango bidiyoyinta na bayan da kuma hotunanta, za mu ga dama ta saba sakin hakan. Akwai lokuta da dama waɗanda jaruman masana'antar Kannywood ɗin su da kansu suke fitowa suna nuna mata illar abin da take yi ɗin da kuma cewa abin da take samsam bai daidai ba. Ya kamata ta dage ta gyara ta kuma gyara halayyarta. Sai dai kuma mutane da dama sun san cewa idan abu ya riga ya zame ma jiki, zai yi wuya a ce ka bari, sai dai a ce ka rage. Ita ma yiwuwar haka ɗin ne babu, shi yasa jarumar Rahama Sadau ta ci gaba da abin da take yi, ta cewa abin da take yi din baya yi wa mutane daɗi, musamman ma masoyanta waɗanda suke ƙaunarta da santa. A matsayinka na masoyinta wanda kake kishiyar jarumar Rahama Sadau, hakika ba za ka so ka ga abin da take yi din tana ci gaba da yin ba, sai dai idan babu yadda za ka yi. Wanda yanzu haka rahin yadda za a yi din ne shi yasa aka ƙyale jaruma Rahama Sadau ta ci gaba da cin karanta babu baka kamar yadda ta saba a baya. Wannan din kuma ya yi matuƙar munanawa zuciyoyin mutane, haka zalika ya sa mutane suna fitowa suna faɗan albarkacin bakinsu. A cikin masu faɗan albarkacin bakinsu akwai waɗanda suke tsinewa jarumar Rahama Sadau, duba da yanayin yadda jarumar ta kasance jaruma ce wacce take fitowa ta nishaɗantar da kuma koya wa mutane irin abubuwan da suka dace da rayuwar, sai aka ga tana irin wannan shiga, to kaga kenan za ta ɓata tarbiyyar mutane. Hakan ya sa wasu mutanen suke ganin rahin kyautawa ta. Ga dai bidiyon na jarumar don kuma ku ga me take a cikin bidiyon.
Mixed by Bashir M. Zamani Record.
Soyayya da yaudara.
Wannan shine bidiyon jarumar Rahama Sadau da kuma irin abin da take aikata wanda ya jawo cece-kuce da kuma kalubalanta ta da ake ta yi a wannan lokaci na yanzu, wanda dama kuma ta saba da hakan. Ku ci gaba da yi mana comment da like, mu ci gaba da kawo muku labaran.